Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina janyo hankalin 'yan uwana musulmi waɗanda babu ƙiyayyar 'yan ɗariƙar Tijjaniya a zuciyarsu, da kuma su 'yan ɗariƙar Tijjaniyar amma waɗanda babu munafunci a zuciyarsu. Don Allah, don girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda aka ce ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi ƙoƙari a san shi, a ji odiyon, a ga bidiyon, in rubutu ne a karanta, sannan a yaɗa wa duniya. Muna kallon abubuwa da yawa da yake faruwa a Facebook da WhatsApp, sai kawai a zo a nuna wani ƙadangare, sai a ce wani ya zagi annabi ya zama ƙadangare, wani mai gadin masallaci ya ce kaza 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 kaza, an ce kaza an ce kaza. Muna mai da annabi abun wasa. Wallahi idan ba a zagi annabi ba ka ce an zage shi, kai ka zage shi ba. So da haka ni ina janyo hankalin 'yan uwana musulmi, kar a duba waye aƙidan mu ba ɗaya da wani ba kawai shikenan in ƙagi magana in yaɓa masa, ko kuma su 'yan ɗariƙar Tijjaniya, domin akwai da yawa Tijjanawa waɗanda ko lazimi ba su yi, ba su wazifa, ba sa komai, ba sa neman alkhairi gaba ɗaya ga 'yan uwansu. Kullum abin da yake zuciyarsu sharri. So da haka ina roƙon 'yan uwa musulmi, don Allah, duk wanda ya ji wannan jawabi da muke yi, ya ƙoƙari da Allah, duk sanda aka ce wani ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ƙoƙari ya gani, in a rubuce ne ya gani, idan audio ne a sa masa ya ji, idan bidiyo ne ya gani. Amma in ba haka ba za mu riƙa cutar da kanmu da kanmu akan abin da yake ƙarya. Saboda haka Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.